Sun ƙi girmama majalisa, kuma su san majalisa ita adda hurumin kiran kowa ta bincike shi, ba wasu ciyamomi ba. Tana da hurumi da za ta shiga kowane ministry, kuma ba wai ciyaman local majalisa tana iya kiran kowa.
An kaɗi kai ne mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kwatsam sai yau aka ji cewa majalisa ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bukkuyum da Ƙauran Namoda. Wani ƙarin haske za ka yi mana akan wannan matakin da kuka ɗauka?
Majalisar dokoki ta yi nata a kwamiti namu na local government, House Standing Committee on Local Government and Chieftaincy Affairs. To dama mun tura, muna buƙatar su ba mu full information na yadda suke kashe kuɗaɗen local government suke samu. To hutun local government muka tura ma invitation letter na cewa muna buƙatar abu kaza, muna buƙatar abu kaza da kaza da kaza. Su su bamu. Da suka bamu, muka aje kayan, muka yi goyon su cikin abubuwan. Bayan mun ƙara goyon su, muka ce to kowace local government mun yi itinerary, kowace local government ta zo abun ta bamu, ta yi defend ɗin abun ta bamu. To haka dai 12 local government sun yi attending, sun yi defending ɗin abun da suka kawo. Su kaɗai guda biyu suka ƙi zuwa. Mun tura musu letter ɗaya, mun tura biyu, mun tura uku.
Wato kun tura musu takardar gayyata har sau uku.
Gayyata. Uku. Amma ba wani response suka yi ma kwamiti ga dalilin da ya hana su zuwa, ko kuma ga dalilin da ya sa suka yi abu kaza. Mun ignore ɗin wannan abu nan.
To menene kwamitin ya gano wanda ya sa har kuka ɗauki wannan mataki?
To a binciken da kwamiti ya yi nasu, su yanzu kwamiti ya yi hukunci ne daidai da sun ƙi girmama majalisa, kuma su san majalisa ita adda hurumin kiran kowa ta bincike shi, ba wasu ciyamomi ba. Tana da hurumi da za ta shiga kowane ministry wanda ke ta'amali da kuɗaɗen al'umma ta bincike su ya suke da su. Kuma ba wai ciyaman local majalisa tana iya kiran kowa. Duk wanda ta kira, duk wani mai riƙe da account na gwamnati tana iya kira ne ya zo mata bayani, kuma zai zo in har yana mutunta kai ne kuma ya mutunta majalisar.
Baya ga hukuncin da wannan kwamitin ya yi, shin akwai wata doka wadda majalisa take da ita wadda za ta iya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin da aka zaɓa?
I to wannan hukunci ne kwamiti ya yi, ba ya ce ya cire ciyaman ba, ya dakatar da shi ne kamin ƙara bincike da ake yi. In an ƙara bincike, in bincike ya tabbatar da tafiya ta yana yiwuwa zai ta, in kuma gaskiya ta bayyana abin da ake tumatar da shi babu, zai dawo ya ci gaba da ainihin activities nasu na chairman local government.
Baka ganin wannan matakin da kuka ɗauka za a iya cewa wannan shugabannin ƙananan hukumomin ko ba su biyo ku ba ne a jam'iyyar APC, shi yasa kuka yi ƙoƙarin yin hakan?
To alhamdulillah, ba zancen ba su biyo mu ba ne. Manuel Haidara kowa ya sani APC ya kai, kuma ya bi mai daraja gwamna APC ya kai. Shi wanda yake kirarin bai bi mai daraja gwamna ba, ba ruwanmu da wannan matsala ta rashin biyar jam'iyya ta shi. Jam'iyya ra'ayi ne, kowa ya abin da yake so. Mun kama shi da laihin majalisa ta kira shi sau ɗaya, sau biyu, bai attending ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.